Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci da muka halarci wannan rana mai girma, ranar da musulman duniya suke raya sunnan babansu Annabi Ibrahim na abin da suke gabatarwa na layya domin neman takawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah yana cewa abin da kuke yankawa na nama da jini ba shi Allah ke buƙata ba, kuma ba shi ke riskar Allah ba. Abin da ke zuwa wurin Allah shine takawar ku da yi don Allah. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa musibu da suka dabaibaye al'umma a yau a ɗaiɗaikunmu ko a gaba ɗayanmu, kamar ciwon nan na corona da kisan kai da ake ma mutane a ƙauyukansu, a garuruwansu, ba ji ba gani, da yadda ake sace mutane ana kidnapping, da yadda ake yi ma mata fyaɗe. Ya ku bayan Allah, ku gane wannan ba komai ya sabbabanta mana haka ba sai abin da hannayenmu ya ja mana. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Allah ya ce banna fa ta bayyana a fili, ta bayyana a bayan ƙasa, ta bayyana a cikin ruwa, ba dan komai ba, bima kasabat aidin nas, sai dan abin da mutane suka aikata da kansu ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani wurin, ya ce wa ma asabakum min musibati, dukkan wani musiba da ta shafe ku ya ku mutane bayan Allah, to fa bima kasabat aydikum, hannunku da ya ja muku. Tare da haka ma wa ya'fu an kathir, Allah madaukakin sarki yana yafe ma da yawa daga cikin abubuwan da muke aikatawa. To ina mafita ya ku bayan Allah? Mafita shine komawa zuwa ga Allah, tuba da istighfari. Allah yana cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Ya ku bayan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa da cewa ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Allah, domin ni karan kaina ina tuba a yini sau 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, ku sani lallai Allah baya musanya wa mutane ni'imar da ya yi musu har sai in su suka musanya wannan ni'imar da kawunansu. Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku kyautata mu mutane, kada ku zalunce su, kada ku kuntata musu. Ku sani cewa duk wanda Allah ya bashi shugabanci, ya yi algushu a cikin shugabancinsa, ya cuci mutane, ya zalunce su, to ba zai mutu ba yana wannan aiki face Allah ya haramta masa aljanna. Ya ku bayan Allah, ku tuna cewa manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Ma'qil bin Yasar da kanshi yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani shugaba da Allah zai jibintar masa al'amarin mutane ya ki tsayawa ya kula da al'amarinsu face sun shiga aljanna sun ƙyale shi. Ya ku bayan Allah, mu tuna da waɗannan hadisai. Ya ku shugabanni, ya ku malamai, ku ji tsoron Allah, ku gaya mu mutane gaskiya, ku daina hasada tsakaninku, ku daina kiyayya da ƙyashi, ku zamanto ƴan uwan juna bayan Allah. Ku gane cewa ku kuma magada annabawa ne, kada ku ɓoye gaskiya komin ɗacinta. Ku tuna wannan faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa lalle waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar a cikin littafin mu na shari'a bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin Alƙur'ani, lalle waɗannan Allah ya la'ance su, kuma dukkanin masu la'anta sun la'ance su. Sai ko waɗanda suka tuba, suka gyara, suka yi mutane bayani, to waɗannan Allah zai karɓi tubansu, domin Allah mai tuba ne kuma mai jinƙai ne. Ya ku iyaye maza da mata, ku ji tsoron Allah a cikin 'ya'yanku, ku zamanto kyakkyawan abin koyi a gare su a cikin alkhairi, ku nesanta su daga munanan abokanai, ku bibiyi ayyukansu na ibada, sallolinsu suna yi a kan kari, a inda suke shige da fita, dukkanin ku sa ido a cikin al'amuransu gaba ɗaya. Ku sani cewa Allah zai tambaye ku game da 'ya'yanku ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai ɗayan ku namiji makiyayi ne a gidansa, kuma sai an tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Haka nan mace ita ma kiwo take a gidanta, sai an tambaye ta ranar tashin alkiyama game da kiwon da aka bata. Ya ku matasa maza da 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku nesanta kawunanku daga zuwa dukkan abin da yake haramun ne ko albasha. Ku gane Allah ya ce kada ku kusanci alfasha bayyananniya ko koyayya. Ku daina kamanceceniya da kafirai a cikin shigansu, ko askin banza, ko sanya wando da bai dace ba, ko sanya rigar da bata dace ba, dukkan wani shiga da ya saba ma addini, ku nesanta kawunanku daga wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kama da wasu mutane, ko shakka babu yana cikin su. Ya kuma taron matasa, ku gane cewa za a tambaye ku ranar tashin alkiyama game da abin da kuka yi tsufantar da rayuwarku a kansa. Duk wanda ya bincike halin matasanmu a yau zai sha mamaki ƙwarai da gaske, zai ga yadda da yawa daga cikinsu suka shagaltu wurin bin sha'awoyinsu da kutsa ma ababen da Allah ya haramta, kamar shan taba da wiwi da shan Benylin da yin allura da dukkanin wasu ababe da suke karkatar da kwakwalwar ɗan adam.
Da kyakkyawan riƙewa, ku gane cewa kun halatta farjojinsu da kalmar Allah. Lalle ciyar da su, da shayar da su, da tufatantar da su, da ba su wurin zama, idan kuka tawaye wannan, sai kun amsa ga tambaya a gaban Allah madaukakin sarki. Ku sani cewa Allah madaukakin sarki ya dora su amana a hannunku. Manzon Allah yana cewa: "Wastausu bin nisa'i khaira." Ku karɓi wasiyata da nake muku game da mata, ku riƙe su da alkhairi. Fa innahunna khuliqna min dala'in, an halicci mata daga kashin haƙarƙari ne. Wa inna a'waja shay'in fi dala'i a'la, mafi karkatar abu kuwa a haƙarƙari shine sama. Fa in zahabta tuqimuhu kasarta, in kace sai ka miƙe shi, to karya shi zaka yi. Fa in taraktahu lam yazal a'waj, in ko ka bar shi yana nan a karkacensa. Don haka fastausu bin nisa'i khaira, ku riƙe wasiya, ku riƙe matan ku da alkhairi, ya ku mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya fi ku ga iyalansa, to shine wanda ya fi ku a cikin mutane, shine wanda ya fi ku kyautata ma iyalai. Manzo Allah ya ce ni ko na fi kowa kyautata ma iyalaina. Yana daga cikin ɗabi'u kyawawa na manzon Allah, yana murmushi da matansa, yana zama da su, su tattauna, ya ji matsalolinsu, ya taya su ayyukan cikin gida, yana musu bishara da cewa in kuka yi kaza za ku samu aljanna, yana tausaya musu, yana ciyar da su daga abin da Allah ya azurta shi. Yakan yi murmushi, har wani lokaci ma yakan yi tsere-tsere da shi da matarsa Aisha, ya tsere mata wani lokaci, ta tsere masa wani lokaci. Ku gane Allah ya ce kuna da kyakkyawan abin koyi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ga kowa ba sai dai ga wanda ya imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe. Ku gane cewa in sun yi muku wani abin da ba ku so, to kada ku gaggauta sakin su, sai ku yi haƙuri. To da dama sai ka yi haƙuri akan wani abu, sai Allah ya sanya alkhairi a daga ƙarshe. Allah yana cewa: "Fa in karihtumuhunna, fa in karihtumuhunna," idan kun kyamaci wani abu na tattare da ɗabi'un matanku, fa asa an takrahu shay'a, so da dama sai kun kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, sai Allah ya sanya alkhairi a cikin shi mai yawa. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah, ku tsare kawunanku, ku bi umarnin Allah, ku nisanci daga dukkan wani hani, ku zauna a cikin gidajenku, ku kiyaye haƙƙoƙin mazajenku da 'ya'yanku maza da mata. Ku tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azuminta na Ramadana, ta tsare farjinta, ta yi biyayya ga mijinta, to za a ce da ita ki shiga aljanna ta dukkan ƙofar da kike so. Ya ku mata, ku kiyaye waɗannan nasoshi, ku kiyaye wannan magana, ku daina fita ta banza kuna zuwa kasuwanni ko asibiti ko hanyoyi ko gurin aiki. Fita ga ku kun sanya kaya amma a tsiraice kuke, kun fita kasiyatin ariyatin. Ku zauna a cikin gidajenku, kada ku fita ku yi fita irin na jahilan farko. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Allah yana cewa ka gaya wa muminai mata su rage ganinsu, su kiyaye ganinsu, su kuma tsare farjojinsu, kada su bayyana adonsu sai abin da ya bayyana wanda ba su niyyar bayyana shi ba, har zuwa faɗan Allah, kada su riƙa buga kafafunsu a ƙasa don ya yi rawa, don a samu alama mutane su gane cewa wannan shine adon da suka ɓoye a kafafunsu. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah muke roƙo ya mana albarka a wannan idi. Allah, taron mu nan bayan ka ne ya Allah, mun taru domin bauta zuwa gare ka. Allah, muna roƙon ka gafara, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama. Limamin mu da ya koma zuwa gare ka, ya Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa kurakuransa. Abin da ya yi na alkhairi Allah ka sada shi da rahama, abin da ya yi na kuskure ya Allah ta'ala ka gafarta masa. Sarkin mu na farko Allah ka ji kanshi da rahama, sarki na biyu Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka gafarta musu, ka yafe musu kurakuransu, abin da suka yi na daidai Allah ka sada su da haske a cikin kabarinsu. Sarkin da yake kai a yanzu Allah ka yi masa jagora, Allah ka kama hannayensa, ka shige masa gabansa da bayansa. Ya Allah ka tsaya gaban shi da bayan shi, Allah ka tsare shi, Allah ka yi masa albarka, ka yi ma rayuwa albarka. Allah muna roƙonka gafara, Allah ka yi mana gafara. Muna roƙonka rahama, Allah ka yi mana rahama. Muna roƙonka damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Waɗannan bala'o'i da suke damun mu a wannan ƙasa na kashe mutane zulman wa buhtanan, Allah muna roƙonka ka yafe mana. Allah, in abin da muke aikatawa ne, Allah muna tuba zuwa gare ka, Allah ka yafe mana. Ya Allah, in jarrabawa ce, Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Masu wannan aiki in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne ba, ya Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yaye mana wannan cuta ta corona. Allah ka shiryar da matasanmu, ka shiryar da 'yan matanmu, ka shiryar da dattawanmu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata ka ba mu ikon nisantarta. Allah, marasa aiki ka ba su aiki, marasa lafiya ka ba su lafiya, na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, abin da ba mu iya ba Allah ka iya mana, abin da muke tsoro Allah ka nesanta mu da shi, abin da muke fata Allah ka tabbatar mana da shi. Ya Allah kai mana albarka, kai mu zuriya mu albarka. Hada wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis salati was salamu alayhi, حيث قال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الأمن، اللهم ارزقنا الأمن والأمان وسائر بلاد المسلمين، وباعد بيننا وبين المفسدين. اللهم باعد بيننا وبين المفسدين. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنون فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئون فتجاوز عن سيئاتهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا عيد خير وبركة على أمة محمد
صلى الله عليه وسلم
في مشارق الأرض ومغاربها عامة، وفي بلادنا نيجيريا خاصة، يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرجنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.